Na'am. Na bismillah.
Na ce wai tambaya ce gare ni.
Na'am.
Kamar mutum ne ya zo zai yi sallar magariba tare da liman.
Eh.
Kuma yana cikin sallar sai tuna bai yi sallar la'asar ba.
Eh.
To ya ne?
To. Sai mai magana ta amin. To shi irin wannan kuskure ko kalama ko da akwai ta a sallah kai ta kai mamu ba liman bata ba kalu ba bali, amma an gace da gangam ne to ya saba ma sunna. In zai mai nasiha tun ka ce ya karatu ba amin a wajen wannan kalma in ba a ƙarshen Fatiha gaba ɗaya ba. Amma ya ga wani abu amin ne ai in ba rashin sani ba ko ta'addanci. Ai Fatiha ce, a Fatiha duka addu'a ce. Addu'a da ke cikin Fatiha gaba ɗaya ƙarshe ake gaba ɗaya gama ya ka ce amin ba lima. Amma wajen idan mustaqim ka ce amin wannan ƙari ka ne kuma ta'addanci ne daga game gaskiya. Allah shaida mu. Assalamu alaikum. Na'am.
A tashi lafiya.
Lafiya lau.
To masha Allah. Mala aikin da ce gare mu. Yanzu misali, kamar wanda suka rasa sallah to kuma wani zai zo ɗan jaka.
Ha? Eh.
To misali a hannun damar shi ya kamata ka tsaya ko kuma a hannun hagu.
Ya magana bai ja ka, yawan ja.
Eh, wai kuma abin misali in kamar ko ka jami da kai da abokin ku za ku ɗan yi za ku ci sallar za ku wani da suna ko azhar ko la'asar ko magariba haka. To misali kai idan za ka tsaya a gaban hannun shi na dama za ka tsaya kuma a hannun shi na hagu. Shi ne.
Na ji. Assalamu alaikum. Na wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Malam, an tashi lafiya.
La la.
Na ce tambaya ce nake, ɗana ne ya mutu shekarar shi 4. Na ce komi in na ba da ya ce Allah ya kai mishi cikin kabarin shi.
To
Alo.
ina jin ki.
Na ce kuma muna bara addu'a.
To Allah amsa mana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
A tashi lafiya.
La la.
Baba, wani mutum in ya zai sallah, in ya sallah ta farilla, wurin da ake sirranta karatu ya fara bayyana kamar ya yi rabin fatiha haka.
Eh.
Sai shi ne ke tambaya, sakiya zai ko kuma ba ba
A taƙaice kurum bai sake kun ya ci gaba kurum shikenan.
A'a.
Mu ai haƙuri. A taƙaice wannan shi mai magana ta amin kenan da gangan ba a yi. Sai mai magana ta kabadu, ma'ana ɗora dama kan hagu. Yan uwa, kurin ganin wani abu ne na mu a nan wajen ganin akwai cikin malamai na Malikiya wasu sun kawo magana ta karanta ta ko da aibanta ta, wannan haka suka ji ana yi, amma wai ba abu ne wanda yake da kokonto ko shakka kan halicin ko sunancin ɗora dama kan hagu a cikin sallah. Wani abu ne yan uwa duk mai karatu, wannan duk mai karatu mai karantawa ba a gaya maka ba kaɗai. A duniya ka tambaye kowa, kaka tambaye ma wani haka, tambaye malami da kanshi ma. A littawan addini na hadisi bayan Ƙur'ani wanne ne mahi inganci? Dole in dai malami ba san zuciya ba ne ba, sai baka amsa cewa Sahih Bukhari sai Muslim. Ko ka sanya tambaye shiga malami Google, shiga Google ka tambaya, kamata mai kowa ka tambaya a duniya bayan Qur'ani a littawan suna wanne mahi inganci. Amma yawa ya ma ƙarya ko ya gama san zuciyar shi. Ko ka tambayi malami daban a wani wuri wanda baka sani ba ba. Wannan shine gaskiya duniya, wani ba na ba mun zan ma ko ma ƙarya ba ne a sananne akai a ilimance babu wani tayi na hadisi inganci akan duba a cikin duniya bayan Bukhari da Muslim kamar su. To bayan shi za a ga abu biyo baya Abu Dawud ko Nisa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Duk wanda ta suna gaba da kaf tun daga Bukhari har Muslim babu wanda ya bai babe ba na sunnancin dora dama kan hagu kaf a cikin su. Babu wanda bai ka ba dora dama kan hagu. Kuma a cikin su gaba ɗaya kaf wannan babu wanda ya kawo babin saki. Duka a cikin su babu wanda ya kawo babin sakin hannu ɗaya da gama. Sai da ce eh a nan ba kata ba, amma dai a ce ga babi ya babi ba wani ba ɗaya ba ɗaya wanda ya cikin su. Mu aje wannan ka ce baka san sa ba ko kai ba maliki ne. A duniya dai ta duniya ilimi, Imam Malik a duniya Ba shi da littafi kamar da kai Muwatta kin shi. Muwatta ta Imam Malik rahimahullah babu na musamman babu na wajen ya daina idan ma ana fi sallah. Baban ɗora hannu ɗaya kan ɗaya a cikin sallah shi Imam Malik kuma bai yi babi ba na saki. Yan uwa mutum tsoron Allah ko da baka abu daga neman aibanta abu har neman abu shi laifi ne bayan duk abin da sunna ta kawo ingantatta har malikin kuma ka koma amma gane ba cikin sharhin na littafin Imam Zarqani, sharhin da ya na Muwatta ta Imam Malik, ya ce Malik har ya mutu abin da yake kenan. Kuma ya ce ba a samu wata ruwaya ba daga Malik sabanin ɗora da maka hagu, illa wata ruwaya ta Ibn Qasim aka samu cikin almajiran shi gaba ɗaya. Ibn Qasim aka samu shi ma ya ce ya kawo ta ruwaya ta Imam Malik kan wannan, amma duk almajiran Malik suka da shi a Madina kaf ɗora da maka hagu suka kawo. Wannan shine amma kuma wacce baka ilimi baka kaza wannan da baka, amma abu ne na jahili bai karanta. Ka je ka tambaye wanda je aikin haji ko kama tele sallar Saudiya ko Madina, a mutum 1000 ga mutum ɗaya in ba irin na wajen ma su san ma na sake hannu ma ba san ma san mutanen Madina ba san ma sake hannu a duniya ma na sallah, amma suka kama suka sami da maka mutanen Saudiya suka kana sake hannu sai kama kana wasa ne ya kama a dora maka. Ina lillahi raji'un.
Ofsa, ofsa, ofsa. Monsa, Monsa. Kai na ƙasa. Kai na ƙasa, Monsa. To, a da lafiya. Yanzu mu je.
Na'am.
Allahu akbar. Monsa.
Assalamu alaikum. Na'am. La la.
Malam tambaya.
To bismillah Allah sana.
Kamar ana yin sallah ne.
Na'am.
To kun zo kuma masallaci daga ciki ya cika.
Eh.
To kuma inda ake shimfiɗa tabarma daga waje gaban liman ne. Shine muke tambaya ne sallar nan.
Ko kuma baya in dai akwai wuri ko a ƙasa ne dole ku yi a baya, sai dai in babu wuri ne a bayan an ba shi ba ko ba tabarma dole ku sallah a bayan liman ko ba tabarma.
Babu guri a cikin kuma a gaban liman ne inda ake shimfiɗa tabarma.
Na ce maka wai an ka hoto wajen babu wuri a baya?
Akwai.
To nan haka wata kai sallah.
To.
Na san bai san tambaye ka ne. Na tambaye ka ne a matsayin ka na uba na tambaye ka ko yaro ya ga abu ya tambaya ya ce baba meye sirrin abin nan ko A'a, na sha dalili.
Ka rinka sha.
Ci gaba. Tambaye shi ci gaba.
In caji yayi caji kawai na ɗauko shayi na sha zan shiga.
Oga, good morning. I wan put a charging point of this MP2.
To, na yan uwa muna cikin bayani ne dai a taƙaice, yan uwa ɗora dama kan hagu a cikin sallah ita ce suna tabbatatta daga manzon da Allah ya aiko, kuma ita yayi cewa mata masu kawo ta hira waya a Makka ya bari ya a Makka ya saki hannu, a Madina ya saki hannu, ya saki wannan hira ce babu isnadi kanta, babu isnadi kanta. Madam malamin shi ma baka da tayan gani babu isnadi ga manzon Allah. Hira ce kun ta wanda bai saki hannu ko ya kawo bayani, hira ce ba nasi ba ne ba isnadi ba ne ba tabbatacce abin da wannan shi abin da ya inganta kenan.
Because I dey hurry. If not, Do am for me six.
Ku do amma an wa ko da an ka a nuri dole ta wanda ya addini suka kana abin kenan ko da wani ya kana shi ka san matsayin abin ba shi da inganci gaskiya magana. Allah shirye da mu kurum.
You say?
Sai maganar daga hannu a lokacin ruku'i da tasa, wannan ya tabbata a sunna, hatta Imam Malik tun motsa ya kawo hadisin. Illa yan abin da ya shahara ne annabi manzon yana daga hannu a wuri huɗu, in ka fara harama, in zai ruku'i, in ya taso da in ya taso daga zama na farko. Amma in baka ruwa sun zo a sa sunan ruwa daban, wani lokaci ma in zai yi ruku'in bayan ya dago yayi, in zai sujada yana yi, ko taso sujada yana yi, wani lokaci yakan yi. A taƙaice dai ɗora dama a nan yin ɗauka hannu a nan ya tabbata a sunna. Sai tuna sallah kana cikin magariba ka tuna isha, wannan abu ne kuma ɓangaren mazhaba ta malikiya suna cikin ƙasar liman kana cikin ƙasar baka bar sallah ba kuma baka sallah magaribai ba ta kuma nafila dole ka sai isha. A taƙaice magana da gaskiya lokacin da ka tuna baka cire sallah ka sai Imam Shafi'i ga dangama kana shiga ka ci gaba da sallar ka ta magariba, in ka kare ka kawo sallah ta al'asar. Wannan shi abin da nake gashi mafi inganci cikin maganin malamai, wallahu a'lam. Sai mai magana ta masabuki in zai sallah su biyu za ku sallah ku bi kada mutum, to shi kai mai bi Za ka tsaya a damar liman kai tsaye, ba wani gaba da ba, a kana damar shi, sai ku gama ƙahuwa ka koma damar liman, shi iya gaba. Eh, wannan ɗanta ya mutu, tana neman ta mai tana mai sadaka, Allah kai mishi alwa. Lamarin yaro ƙarami bai buƙata wani sadakaki ko wani sadaka madara ko wani asabara. Manzo Allah ta yi shi dan musulmi mai imani dan aljanna ne, bai matsala ko ya ke take cikin problem, ke ta kanki ki yi fatar wannan yaron Allah sa ki cikin ceton, domin gobe kiyama zan Allah ce yaro dan musulmi da ya mutu bai da na ba hilin kiyama sai neman ceton uwayen shi, ya ceci uwayen ya kasa gidan aljanna. Dan haka danki bai buƙata komi. An ce hatta a sallah ta gawa yaro ƙarami ana addu'a ga uwayen shi, Allah sa su cikin ceton shi, Allah ba sa haƙuri, Allah su ake ma addu'a. Ku na ban tausayi ba yaro ba, shi yaro dan musulmi annabi ya faɗi shi dan aljanna ne. Ki fatar Allah gobe kiyama Allah sa ki cikin ceton shi wanda zai ceci ma'aihe shi, wanda abin da yake nema kenan yaro a yin kiyama. Da haka ilwa danki ba shi da matsala. Sai manzo Allah ya ce inda mutum ya san roman mutuwar ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, da kace ka kai asarar da wanda ya mutu a gaban ka, tabbas kake samu damuwar ruwa. Ki fata kurin wannan yaro naki Allah gama ku a gidan aljanna kurin, amma bai buƙata wani a mai sadaka, har ma sai akwai wa mai sadaka madara, to ko ta kuɗi ko ta mai buƙata, hatta a suka fara ba ma yaro ƙarami shi mai kai ne mai laifi. Ina fata wani an uwa za ku yi bushara ta annabi ya ba da bushara, dole ɗanta ya mutu tana da ma alƙawari ta yi haƙuri akan samun gidan aljanna. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Na la ya alhamdulillah.
Masha Allah. Ya kai malam mun yi mu sai kuma lokacin tambayar game da sallah ta farilla.
Eh.
Kuna yi da ma nake suna da to kai ma bakin fatiha za ka yi da kuma kai ma kana da wata sura haka bayan.
To a taƙaice mai magana ya rabin karatun fatiha a bayyane, he tana ka ci gaba kurin ka bayyana shikenan. Ya ci gaba karatu ya ga a ɓoye ne ko wurin bayyanawa ne ko ne ka tana kurin ka ci gaba da karatun ka ba matsala komai. Wannan shi ina ga mai magana ta karatu bayan liman, inda yake asircewa ne za ka karanta fatiha ka karanta sura. In ka kare sura liman bai kare ba ya kara abin da ka yi wasu ayoyi ba laifi. Fatiha za ka yi kai sura inda yake ɓoyewa ne, inda yake bayyana kuwa kurin naka shurare ne, ba ka yin karatu bayan liman alhali yana bayyanawa. Wannan shi da nassin Qur'ani da sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi magana, innama ju'ila al-imam li yutamma bihi fa idza kabbara fakabbiru wa idza qara fa ansitu. An sa liman da an yi koyi da shi, in ya kabara kai ma ka yi kabara, in ya karatu kai shuru. Haka a nassin Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ana karanta Qur'ani ku shuru ala ku shuru na an ji kenan. Hatta a nassin Qur'ani an liman ya karatu shuru ana shuru ne kun ba yi, amma wani asirta ya kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ni wannan ɗan ɗan ce take tambaya haka.
Mene?
Amma me wannan ɗan ɗan take tambaya da ɗanta ya mutu? Nake tambaya.
Tambaye me muke?
Na ce muna bara addu'a a ba mu wanda za mu yi kama yau.
Ta me? Wuri ya gudu yanzu.
Allah shirya.
Amin, Allah shirya su. Allah shirya su. Na'am. Assalamu alaikum. Na'am, yi magana.
Muna tambaya ne bisa kan Allahumma rabbana wa lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu.
Duka ya tabbata sunna, Allahumma rabbana wa lakal hamd, ko kuma rabbana lakal hamd ma, ko Allahumma rabbana lakal hamd, ko ne tabbata sunna duk kai ka sunna ba ni kan shi. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam. La la. Na'am. Eh?
Kamar yadda riba take shiga cikin kasuwanci.
Haba, kamar karatu da ba karatu ne ya wuce tambaya ta minti 1 minti 2. Magana raba ta wuce tambaya haka. Ya ka tambaya me hukuncin kaza, ka tambaya akan wani abu da guda, amma bayanin raba dalla dalla ya wuce wannan lokacin da gaba ɗaya. Ko ka tafi makaranta kurin ka yi karatu karatun ilimin kasuwanci wajibi ne kanka. Ɗan uwa na ga assalamu alaikum. Na'am. La la alhamdulillah.
Yawa, tambayar da muke wai kamar ana iya farin ciki da mutuwar dan bidiya haka?
Ana emi. Ana emi. A yan uwa taƙaice muna fata saura waɗanda ba su ji ba tambayar su suna iya kira da danna lambar ta wace daga nan har dare insha Allah, har zuwa 10 ta dare insha Allah ba matsala.
Gashi kun mu ɗauka ba dai akwai dalili kurum. Kenan ba lahi mutane su tambaya, mu samu tambaya sa a radiyon kowa abu da insha Allah. Allah taimake mu, Allah ba mu ladan daidai kuma kurakurai Allah gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.